Tun da farko da yake jawabi, gwamna Malam Umar Namadi ya yi wa sabon kwamishinan maraba da zuwa jihar Jigawa da kuma ya ba masa bisa amincewar da ya yi na zuwa jihar ta Jigawa domin yi wa jihar hidima. Kazalika gwamna ya bayyana sabon kwamishinan a matsayin jajirtaccen ma'aikaci wanda ya kwashe tsawon shekaru yana aiki tukuru. Gwamna Namadi ya yi kira a gare shi da ya ci gaba da jajircewa kamar yadda ya saba, ya kuma gode mishi bisa wasu nasarori da hukumar ta 'yan sandan jihar Jigawa ta samu cikin ɗan ƙaramin lokaci daga kama aikinsa ƙasa da kwanaki 30. Gwamna Namadi ya kuma tabbatar masa da cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa, inda ya kuma bayyana masa cewar a cikin mako ɗaya sai da aka sami rahoton yin garkuwa da mutane biyu, wanda ya bayyana hakan a matsayin abin da ba za a bari ya ci gaba da faruwa a jihar ta Jigawa ba.
We need to work together to ensure that that is prevented and is no longer happening in Jigawa State. The cases of armed robbery is growing in Jigawa, and I think we need to stamp it down. Your officers must get up and must work hard, both at the local level and at the state headquarters.
A ƙarshe gwamna Namadi ya yaba tsohon kwamishinan 'yan sandan na jihar Jigawa, CP Emmanuel Effiong Ekot, wanda ya sami ƙarin matsayi na mataimakin shugaban 'yan sanda na ƙasa, inda ya kuma yi mishi fatan alkhairi. Da yake ganawa da manema labarai, sabon kwamishinan 'yan sandan na jihar Jigawa Ahmad Tijjani Abdullahi ya bayyana cewa zai yi duk mai yiwuwa wajen ƙoƙarin sauke nauyin da aka ɗora masa. Kazalika ya kuma bayyana irin nasarorin da ya samu daga fara aikinsa.
A sanin kanku ne kun fara ganin canji a jihar, musamman a cikin Dutse. Za ku ga 'yan sanda ko ina, masu patrol ko ina, sannan kuma da irin nasarar da muka samu na kama masu kidnappers, wato masu garkuwa da mutane da su karɓi kuɗin fansa, da ɗan fashi da makami, da kuma abubuwan da muka gano daga wurin su, irin su shanu da bindigogi da sauransu. So wannan kadai ya isa a san cewa insha Allah mun zo da niyyar aiki, kuma Allah ya da ba za mu a ainihin ba ku kunya mara kunya ba. Abin da nake buƙata shine haɗin kan mutane, jama'a su haɗa kai da mu, su zo kusa da mu, su ba mu bayanai masu muhimmanci wanda za su sa mu yi aiki da ya kamata mu kuma sabin.
A ƙarshe CP Ahmad Tijjani Abdullahi ya ce a shirye yake wajen ganin sun kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar ta Jigawa. Muhammad Sa'id Limawa,